Sau da yawa mutane sukan sha wahala, sukan rikice su rasa dalilin da ya haifar musu da waɗannan wahalhalu. A wani lokacin sukan kama wasu dalilai su ce waɗannan dalilan su ne sababin shan wahalarsu, amma kuma daga baya sai ta bayyana a gare su sun yi kuskure, waɗannan ba su ne sababba. Game da matsin rayuwa da ake fama da shi a Najeriya da tsananin tsadar rayuwa wanda kullum kayayyakin masarufi ke ƙara hauhawa, matsalolin Najeriya na ƙara mayar da 'yan Najeriya baya tare da ƙara jefa su a cikin mummunan talauci, wanda hakan yake barazana ga kyawun makomarsu da ta 'ya'yansu a nan gaba. Nastura Sharif Ashir ya bayyana a shirin Farin Wata Shakallo cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana da dalilan da suka sa ya dage ya nace sai ya ƙaƙaba 'yan Najeriya haraji. Waɗannan dalilai akasin abin da da yawa daga cikin mutane suke zato ne. Wasu na zaton cewa tun daga kan cire tallafin man fetur da waɗannan haraje-haraje ana yi ne domin tara dukiya a cikin asusun gwamnati, kamar da gwamnati take yaudarar tunanin mutane da hakan. Yayin da wasu ke ganin Bola Ahmed Tinubu yana ƙoƙarin gina yankin sa ne. Sai dai kalaman Nastura Sharif Ashir sun nuna wata fahimtar wacce ta ɗan ci karo da hakan a fili, ta bayyana abin ɓoye wanda ake ta ɓoyewa a fili. Wai ma me yasa duk irin addu'o'in da 'yan Najeriya suke akan Allah ya kawo musu shugaba na gari ake jarraba su da shugabanni irin waɗannan? Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, yayin da ke gabatar da huɗubar Juma'a, ya faɗi dalilan da suke sa Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya saukar da musibu a cikin mutane. Waɗannan dalilai gaba ɗaya dalilai ne na kaucewa tsarin Allah Subhanahu wa Huɗubar Malam ta taɓa yanayin da Najeriya take ciki na zaluncin shugabanni da kuma makomar ƙasar da sauran batutuwa masu muhimmanci waɗanda malam ya tsokaci akan su a cikin wannan huɗuba.
Bari ku ji asalin abin da ya sa President Bola Ahmed Tinubu ba zai janye wannan dokar harajin ba. Duk da cewa gwamnoninmu sun yi haɗaka, malamanmu sun yi, duk masana da ke arewacin Najeriya sun ce wannan abun akwai lauje cikin naɗi, amma ya ƙi yadda. Bari ku ji abin da ya sa.
A ganin ka, me yasa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya jajirce ya dage cewa lallai shi ba zai janye wannan kudurin ba, sai dai duk mai magana ya je can shi a gaban majalisa?
To, abu guda biyu ne. Na farko akwai ego, wato zan ce ego ne, jin kai na mai mulki, ya kalli cewa shi duk abin da yake so dole a yi shi. Na ɗaya kenan, wanda kuskure ne mai mulki ya kaddara cewar shi abin da yake so dole sai ya aiwatar da shi. Ai ba kanka kake mulka ba, al'umma kake mulka. So da kana buƙatar sahalewar al'ummarka kafin ka aiwatar da wani abu, ko da abin zai amfane su, kana buƙatar ka ilmantar da su, ka nemi shawarar su. Shi wace hujja yake da shi cewar wannan Tayo din yafi kowa a ƙasar nan sanin ilimi na magana haraji da raba haraji? Wace hujja yake da ita ta cewar Tayo yafi kowa sani akan haraji a ƙasar nan? Me hujjar? Ko su wannan mutum 25 da aka tara, me hujjar cewar su ɗin nan sun fi kowa sanin yadda ake raba haraji a ƙasar nan, yadda ya kamata a raba haraji a ƙasar nan? Babu. Na biyu su kuma, mutane suna zargin shi shugaba Bola Tinubu a matsayinsa na mutum, lokacin da ya gwamna na Lagos, haka ya kirkira wa jihar Lagos din azaba ta harajika iri-iri, ya dinga tatsar mutane a cikin jihar da haraji. Sannan kuma mutane sun yarda cewa kamfanin da yake karɓar harajin kamfanin sa ne, kowa yadda kamfanin sa ne yake wannan harajin. Sannan a wannan dokar an ce sun ce akwai 13% Kaso 13% na duk wannan kuɗin da za a tara, to zai tafi na wajen kuɗin, zai kuma wajen masu tara harajin ne. So to kaga mutane suna kallon cewa ina zuwa.
Amma dai ba a ce kamfanin shi
Ai shine, ai sai ka bani faɗa maka abin da nake yake zuciyata. Su mutane suna kallon tunda an san ka, an san shi da harkar harajin, so da ka suna kallon kamfanin sa ne zai kawo a ba wannan harajin. Yanzu misali ne, duk da muganka za mu ce da makirfon a jikin ka dan jarida ne, mun san ka zo ka tambayi ra'ayin mutane ne. To shi kuma ya shuhura, ya shahara, an san shi akan magana tax collection, consultancy na Tara haraji.
Tara haraji.
So da haka mutane sun aminta cewa yanzu mu tsaka tsakanin da Allah, an ga maka yanzu a ce tiriliyan 50 aka tara haraji a ƙasar nan a wannan 2024 nan da take fita. To yanzu a zo a ce a kamfani guda biyu kaɗai da za a ce su za a ba tattara wannan kwanzan da tattara harajin nan, an ba su kaso 13 na wannan kuɗin. Ka gaya mun ko Dangote ya sai jayayya da wa'annan?
To bari in faɗa abubuwa biyu da nake so kai la'akari da su. Na farko dai, magana harajin da ya lafta ma Lagos, an ga Lagos nan ta yi albarka, kuma kusan ta yi kowace jiha a Najeriya albarka, bunƙasa da ci gaba. Abu na biyu kuma, wannan magana harajin da a tara, ba a ce kamfanin shi ne ko kamfanin da yake da sha'awa a kai ne za a ba damar tattara harajin domin a ba su kwamishin ba ko?
To shikenan, na zuwa. Magana cewar wannan haraji da kace ya sa ba shi ba ne. Makirci da aka yi a ƙasar nan, aka toshe wa duk raguwar yankuna da jihohi hanyoyin samun haraji, aka tattare shi a iya Lagos, shine making Lagos abin da take samu, abin da take samu. Ba dalilin da za a ce bankunan Najeriya duk gaba ɗaya suka headquarters Lagos. Wannan ba dai ba wata hujja. Ba shipping ake yi na kayan ruwa balle a ce ai tun da jiragen ruwa ne ku je Lagos ku zauna a Lagos ba. Ka fahimci me nake nufi? MTN, me hujjar cewar MTN sai ta headquarter a Lagos? Babu wani abu da ya sa.
Saboda bunƙasa kasuwanci da arzikin da ke
A'a, ba buƙata bace. To ina gaya maka duk girman Lagos, ina gaya maka gashi MTN sun ce ga garin da suka kuɗin da suke samu, ga gurin da yake wannan settlement din, kuma gurin settlement din settlement ne na talakawa masu siyan masu katin naira 200, naira 150, naira 50, amma saboda yawan su shi sa suke samun kuɗi su MTN daga wannan gurin. So da haka A Kano, eh.
Ko?
So da haka ina nuna maka monopoly ne aka yi, wato makarkashiya ce aka yi, aka dinga janye capital. To bari in faɗa mana guda ɗaya. Ita hukumar tara harajin ta ƙasa, Federal Revenue din, tun lokacin Buhari, Buhari na shugaban ƙasa, Fowler shugaban ta ya ɗauke cyber, ya zan ce cyber, wato wato na'urorin da suke kula da yadda ake tara harajin bisa yanar gizo, aka ɗauke su daga Abuja aka mai da su Lagos.
Gizo.
So da kaga abin da ke so gane, ba harajin da Tinubu isa a Lagos ne yasa Lagos ta bunƙasa ba. A'a, maƙarƙashiya ce da aka yi, aka dinga ɗauke duk institutions ɗin da suke kawo harajin, aka dinga tara su a Lagos. Shine yasa ta taru. Sannan ƙarshen su da zan faɗa maka shine ba wanda ya isa a ƙasar nan, ina faɗa maka, in dai civil servant ne da political ba wanda ya isa ya san shugaban ƙasa na da kamfanin construction, ya zo ma'aikatar ta yadda za a ba da kwangila ma duduwa ta trillions, ya yadda ya ɗauka ya ba wani kamfani ba kamfani da ya san shugaban ƙasa yana da alaka da shi ba. Ba wanda ya isa yi wannan. Sannan yanzu bisa magana ta hankali, yanzu kwangiloli guda biyu da aka bayar mafiya tsoka a ƙasar nan, duka ana tracing kamfanin tushi shugaban ƙasa ne. Ana tracing din wancan kamfani na CNC saboda Chagoury daidai yake da shugaban ƙasa, an ba wa kamfanin su suke wancan titi na Coastal Road daga wancan. Sannan kana kallo mutane wanda suka san harkar kamfanin da siyasa kamar Atiku Abubakar ya fito ya faɗa, ya ce dan shugaban ƙasa yana cikin daraktoci a wancan kamfanin na su Chagoury din. Haka shi wannan high tech din da aka ba wanda yake daga Sakkwato zuwa Badagry, duk an alakanta su da shi shugaban ƙasa. Don haka ba wanda ya isa yi ko tanda ije yanka ta wai zai je wannan wai FIRS din, wai zai musu wai consultancy akan wannan revenue din, ya san shugaban kasa na da nasa kamfanin. Ba wanda ya sai ko yanke tanda. So da haka to kaga wannan abubuwan ba hujja bace da za a ce wancan harajin ne.
Komai wanda ba yi da buƙatar komai wajen kowa, kuma kowa yana buƙata zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. Muna gode mashi, alhamdulillahi, bisa ni'imar da Allah ya yi mana a matsayinmu na mutane. Allah ya zaɓe mu, ya yi mu musulmi, kuma ya aiko manzon shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da littafin Alƙur'ani, alladhi la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, tanzilun min hakimin hamid. Littafin da barna ba ta shigo mai ta gaban shi ko ta bayan shi, saukakken littafi ne daga gurin Allah buwayayye wanda yake gwani. Kuma Allah ya yi mana ishara da cewa shi wannan littafi na Alƙur'ani, inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. Wannan littafi na Alƙur'ani yana shiryarwa zuwa ga abin da yafi zama daidai wa daida, kuma yana bushara ga muminai wa'inda suka aikata aiki na ƙwarai suna da lada mai girma a gurin Allah idan alkiyama ta tsayu. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya ce, inna hazal qur'ana ɗarfuhu biyadillah wa ɗarfuhu bi aidikum fatamassaku bihi lan tadillu abadan. Wannan Alƙur'ani ɓangaren shi yana hannun Allah, ɓangaren shi yana nan tare da ku. To ku yi riko da wannan littafi na Allah, matuƙar kun yi riko da Alƙur'ani har abada ba za ku ɓace ba. Akwai ruwayar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa, man yuridu duniya fa alaihi bil Qur'an, wa man yuridu al-akhirah fa alaihi bil Qur'an, wa man yuridu minhuma jami'an fa alaihi bil Qur'an. Wanda yake son duniya ya lizimci Alqur'ani, wanda yake son lahira ya lizimci Alqur'ani, wanda ma yake son ɓangarorin biyu gaba ɗaya to ya lizimci littafin Allah Alqur'ani mai girma. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wata ruwaya ya ce, khairukum man ta'allama alqur'ana wa allamahu, fiyayyanku shine wanda ya koyi littafin Alqur'ani kuma ya koyar da wani shi. Wannan yana nuna mana matsayi da mahimmancin Alqur'ani mai girma. ‘Yan uwana al'ummar musulmi, ga wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Imamu Turmizi ne ya fitar da ruwayar hadisin daga Aliyu bin Abi Ɗalibin radiyallahu anhu, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, iza fa'alat ummati 15 hasalatan halla bihal bala. Idan al'ummata ta aikata abubuwa guda 15, to bala'i zai riƙa sauka cikin wannan al'umma ɗaya bayan ɗaya. Ƙila wa ma hunna ya Rasulallah? Sahabbai suka ce, menene waɗannan abubuwa ya manzon Allah? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, iza kana maganamu duwala, lokacin da duk kaga dukiyar gwamnatin al'umma ta zama kawai tana zagayawa a tsakanin wasu ɗaiɗaikun mutane 'yan kaɗan, amma ɗimbin jama'a suna cikin wayo da dana sani da kaito. To idan irin wannan lokacin ya zo, kaga dukiyar baitulmalin gwamnati a hannun wasu 'yan tsiraru banda sauran al'umma, to saurari zuwan bala'i a cikin wannan ƙasa, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan kaga ana ba mutane amana su cinye amanan nan su fiƙi-fiƙi da idanuwansu, ka ɗauki dukiya ka ba mutum amana, ajiya, wani abu mai kama da wannan, ya cinye maka dukiya, kuma kai magana ya nemi yin faɗa da kai, ni kaɗai na taɓa riƙe ma kuɗi, wane ma ba ɗan uwanka ba ya riƙe maka kaza, mai kai mai? Wane ma ba ya anshi kaza ba cikin dukiyarka, mai kai mai? To idan kaga irin wannan yana faruwa na cinye amana, to ku saurari zuwan tashin alkiyama, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ku saurari zuwan bala'o'i a ƙasa. Yaya cinye amanan nan yake? Ai nassin Alƙur'ani Allah ya ce mana, inna Allah ya amurukum an tu'addul amanat ila ahliha. Allah yana umurtar ku da ku miƙa amanoni zuwa ga masu ita. Wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli, kuma lokacin da duk za ku yi hukunci tsakanin mutane ku yi da adalci. Inna Allaha ni'imma ya'izukum bi, lalle haƙiƙa ma dalla da irin wannan wa'azi da Allah yake maku. Inna Allaha kana sami'an basira, lalle haƙiƙa Allah mai ji ne kuma Allah mai gani ne akan duk abin da kuke aikatawa. Bayan wannan aya, Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya mana a wata aya inda yake cewa, inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce muka miƙawa sammai bakwai amana, suka yi tawali'u, suka kaskantar da kai zuwa ga Allah, suka ce ba za su iya ɗauka ba. Allah ya miƙa makasai bakwai amana, su ma suka yi tawali'u, suka kaskantar da kai zuwa ga Allah, suka ce ba za su iya ɗauka ba, ba don rashin yin ɗa'a ga Allah ba, sai don nauyin amana. Kuma aka miƙawa duwatsu amana, suka ce ba za su iya ɗauka ba, amma wa hamala hal insanu, mutum ya ce ya ji ya gani zai iya ɗaukar amana ya riƙe. Me yasa? Innahu kana zaluman jahula, Domin shi mutum da kake ganin shi mai yawan jahiltar al'amura ne, kuma mai yawan zaluntar kansa ne. Ya ayyuhallazina amanu la takhunu Allah war rasula wa takunu amanatukum wa antum ta'lamun. Ya ku wa'inda suka yi imani da Allah, kar ku ha'inci Allah, kar ku ha'inci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ku zo kuna ha'intar amanoninku alhali kun san ba daidai ba ne. Ya zo a wata ruwaya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana cewa alƙatalu fi sabilillah yukaffiru kulla shay'in illa al-amanata wad-dayn. Kisa da za a yi ma mutum a wajen yaƙi ko a wajen taimakon addinin Musulunci, yukaffiru kulla shay'in, yana kankara komai na laifi, illa al-amanata wad-dayn, amma bai kankare cinye amanar dukiyar mutane da kai, kuma bai kankare maka bashin mutane da ka ci kuma kana da ikon biya ka ƙi biya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce yu'ta bil abdi yawmal qiyama, za ka ga an zo da bawa ranar tashin alkiyama, walau qutila fi sabilillah, ko da ko an kashe wannan bawan ne fi sabilillah, fa yuqalu lahu addi amanatak, sai a ce mashi ya mai da amanar da aka bashi a duniya. Fa ya kula ai rabbi kaifa, sai ce ya Allah ya zan yi, duniyan ma ta kare ta tafi. Sai Allah ya ce ya mala'ikati khuzuhu, ya ku mala'ikuna ku kama shi, fa zahabu bihi ila hawiya, ku tafi hawiya da shi, ya nemo abinsu ya bashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka zai dulmiya a cikin hawiya, sai ya ɗauko abin ya ɗoro, sai ya goce. Manzon Allah ya ce hakaza ya fa'al abadal abidin, haka zai ta yi har abada. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alwudu'u amana, alwala amana ce, sallah amana ce, amma mafi tsanani ajiyoyi da amanoni da ake ba mutane suna halakarwa, suna cinyewa. Akwai hadisin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce la imana liman la amanata lahu, babu imani ga mutumin da bayi da amana, wala dina liman la ahada lahu, kuma babu addini ga mutumin da baya cika alkawari. Yan uwa al'ummar musulmi, a ƙarƙashin wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iza fa'alat ummati 15 hasalatan halla bihal bala, idan al'umma ta ta aikata abubuwa guda 15, bala'i zai biyo ɗaya bayan ɗaya. Na gaba lokaci ya yi ka iske mutane attajirai ba sa fitar da zakkar dukiyarsu, bayan Allah ya umarce su su fitar da zakkar dukiya. Wallazina yakanizuna zahaba wal fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'azabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannam fatukwa biha jubahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fazuqu ma kuntum taknizun. Allah ya ce wallazina yakanizuna zahaba wal fidda, wa'inda suke taskance zinariya da azurfa, wala yunfiqunaha fi sabilillah, ba sa iya ciyar da ita kamar yadda Allah ya ce, fabashirhum bi azabin alim, kai masu bishara akwai azaba mai raɗaɗi wadda Allah zai masu a ranar alkiyama, ranar da za a dilmiya su a cikin wuta, a ɗauko dutsen guga na wuta a goge goshin, a goge kwiɓin dama, a goge kwiɓin hagu, a goge bayan da dutsen guga na wuta, suna ihu, suna kururuwa, suna ƙara. Mala'iku na ce masu haza ma kanastum li anfusikum, wannan shine abin da kuka taskance makawunan ku, fazuqu ma kuntum taknizun, ku ɗanɗani azabar abin da kuka taskance, ba ku ciyar da shi fi sabilillahi ba kamar yadda Allah ya maku umarni a duniya. Yana daga cikin alamomin nan guda 15, idan kaga ana girmama mutum saboda tsoron sharrinsa, to saurari zuwan bala'i a cikin ƙasa. Ana tsoron wane, ana girmama shi, ana jin shakkar shi, ba dan komai ba, domin yana iya yi maka sharrin da za ka yi shekara 2 ko 3 ko 10 a cikin kurkuku. To da zaran kaga ana girmama mutum saboda tsoron sharrinsa, saurari zuwan bala'i a ƙasa, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abubuwan da manzon Allah ya ambata, ya ce idan ka ga mutum yana girmama abokin shi yana wulaƙanta mahaifin shi, Saurari zuwan bala'i a ƙasa. Uba ne zai ta ɗawainiya da yaro tun daga nursery har zuwa lokacin da yaron nan zai gama secondary school. Bayan ya gama secondary school, ya zo ya nema mai jami'a, ya biya mai kuɗin jami'a, ya nema mai aiki. Bayan ya gama karatu ya samu aikin, amma da albashin farko da na biyu da na uku, ba waɗanda yake so ya burge daga 'yan uwansa, daga abokansa, sai 'yan mata. Ba ruwan shi da mahaifin, bai taimakon mahaifin, sai ma in ya rabo ya ga mahaifin ya yi noma, ya yi ƙoƙari ya ɗauki buhun masara ko buhun shinkafa ko wani abu mai kama da wannan. To da zaran ka ga mutum yana girmama abokin shi, yana wulaƙanta mahaifin shi, saurari zuwan bala'i a ƙasa. Idan ka ga mutum yana girmama matar shi, yana wulaƙanta mahaifiyar shi, saurari zuwan bala'i a cikin ƙasa. A yau sai ka ga mutum ya yi gida na garari upstairs mai tsada, ya je yana can saman bene shi da matar shi da 'yan yaran shi ƙanana, amma sai ya ma mahaifiyar shi ɗaki a kusa da ɗakin janareto, yanda inda za a ɗauke wuta mahaifiyan nan ba za ta iya yin bacci ba saboda ƙarar janareto. Amma shi yana can a sama ya rufe glasses gaba ɗaya, ba mai iya sanin ma sautin janareton ma ba zai ji ba, amma ita mahaifiyar ba za ta iya yin bacci ba. Ko kuma da zaran mahaifiyan nan tashi ta ladabtar da jikanta, ya zo yana ƙoƙarin ya ci mutuncin mahaifiyarsa. To idan ka ga mutum yana wulaƙanta mahaifiyarsa, yana girmama matarsa, yana wulaƙanta mahaifiyarsa, saurari zuwan bala'i a cikin ƙasa. Na taɓa karanta wata ƙissa a cikin littattafai na magabata. Wani bawan Allah mai ƙoƙari wajen ibada da addini, sai ya roƙi mahaifiyarsa, ya ce yana so ya tafi aikin haji. Mahaifiyar ta ce, a'a, ka zauna ka ci gaba da yi min hidima da ɗawainiyar kula da ni, ya fi maka alkhairi da ka banni in wahala. Zama tare da ni da yi min hidima shine aikin hajjin ka, ka tsaya tare da ni. Ya neme ta na farko taƙi, na biyu taƙi, na uku kawai sai ya lallaba ya tafi aikin haji ba izinin mahaifiyar. Kwana 2 ta gaba ta gan shi ba, ta tashi ta ɗan dogara sandarta ta je gidansa wajen iyalansa. Ina yaron nan? A baba bai gaya maki zai ta aikin haji ba? Ta ce ya gaya min, amma na ce kada ya je. To tun da ko ya fita ba izini na, zai ga abin da ran shi ba ya so. Bata tsine mai ba, bata zagaye ba, wannan kalmar kawai ta faɗi. Shi mai ƙoƙari ne wajen addini. A lokacin babu abin hawa, motoci ko jirgin sama. Idan ya tafiya ya je gari ya ga rana ta faɗi, inda ya magariba ya isha'i, sai ya nemi izinin masu masallaci a bashi izini ya kwana gari ya waye, in ya karya ya ci gaba da tafiya. Ran nan ya kwana a wani gari a wani masallaci. Yana cikin masallacin yana ibada, yana nawafil da daddare, sai aka biyo ɓarawo. Gayi nan ga ɓarawo ne. Sai ɓarawo ya zo ya hure ta gefen masallaci. Wani sai ya leƙa cikin masallaci, sai gan shi yana nafila, ya ce munafikin Allah, wato kai ɓarawo an biyo ka shine kana nafilar ƙarya. A ƙarshe aka kama shi yana shi ba ɓarawo ba ne. To ba wanda ya san shi a gari, baƙo ne. Aka tafi da shi. Bayan an tafi da shi ƙofar gidan sarki, al'adar mutanen garin in sun kama ɓarawo su tsokane mai idanuwa guda biyu su tsiyaye, kuma a yanke hannun dama misali da kafar hagu. Hannu a yanke hannu, in an yanke hannun hagu sai kuma a yanke kafar dama. Bayan an mai wannan ukuba, sai wani ya zo kusa da shi ya ce, ka ga sakamakon da ake ma ɓarawo? Sai ce, a'a, ni ba ɓarawo ba ne. Ya ce, da wata kalma ka gaya min zan fi yadda da ita, da ce min kai ka ga sakamakon saɓawa iyaye, sai in yadda da wannan magana. Wannan kalmar da ya faɗi sai ta ɗau hankalin jama'a. Sai aka tambaye shi labarin shi, sai ya faɗi, aka dawo da su shi garinsu. Mahaifiya a ƙarshe ta yafe mai, suka bar garin saboda abin kunya.
'Yan uwa al'ummar musulmi, wannan yana nuna mana matsayi da mahimmancin iyaye. Kuma na san cewa Uwaisul Ƙarni yana daga cikin wanda ya koma zuwa ga Allah kafin ya rasu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin Uwaisul Ƙarni, ya ce akwai wani bawan Allah a guri kaza, a gari kaza, a ƙasa kaza, a local government kaza, ana ce mai Uwaisul Ƙarni, wa huwa barun liwalidatihi, mai biyayya ne ga mahaifiyarsa. To amma ya yi imani da musulunci, ya karɓi musulunci, amma saboda ya zauna ya ma mahaifiyar shi hidima, ya kasa tasowa ya zo ya zama sahabi, ya zo Madina gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bi ma'ana ya yadda ya asarar zama sahabi don ya kula da mahaifiyarsa. Sai Allah ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam labarin Uwaisul Ƙarni, ya ce mutum ne wanda yake barun liwalidatihi. Saboda haka ya Umar, idan lokaci ya yi wasu mutane suka zo daga ɓangaren Yaman, to ka bincika in akwai Uwaisul Ƙarni cikinsu, ka roƙe shi ya roƙa maka Allah gafara. Wannan shi ya faru. Uwaisul Ƙarni, ana wannan bincike har aka zo ranar da tawaga ta zo, akwai Uwaisul Ƙarni a ciki. A ƙarshe Umar ɗan Khattabi radiyallahu anhu ya ce, "Kai ne Uwaisul Ƙarni?" Ya ce, "Ni ne." "Kai ne kace da mahaifiya tana raye kana mata biyayya?" Ya ce, "Ni ne." "Manzon Allah ya ba mu labarin ka taɓa yin kuturta amma ta warke, sai wani ɗan shayi mai faɗi a jikinka wanda bai warke ba." Ya ce, "Haka ne." Ya ce, "To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin ka, ya ce in lokaci ya yi na gamu da kai, to roƙe ka ka roƙa min Allah gafara." Uwaisul Ƙarni saboda biyayya ma iyayen shi, inda zai ce nan da minti 5 Allah zai ruwa, Allah ba zai kunyatar da shi ba, za a yi ruwan. Saboda me? Saboda biyayya. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, saboda yadda lokaci yake, wa'innan su ne abubuwa kaɗan daga cikin 15 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kaga ana yin su, bala'i zai sauka a cikin ƙasa. Idan kaga mutane suna cuɗanya da 'yan maza da 'yan mata, ana raye-raye da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, saurari zuwan bala'i a ƙasa. Irin yadda ake yi a yau, ana ganin kamar burgewa ne in aka zo za a yi aure na 'ya'yan masu mulki ko na attajirai, a je a kama wani guri wanda ake kira event, wajen taro, a zo ga ɓangaren uwa, uwar yarinya, ga danginta, ga ɓangaren ango da ainihin iyayen shi maza da mata, a zo a zauna a yi kiɗa a yi rawa. Bayan an gama a ce za a yanka kek. In aka zo yanka kek ɗin nan, sai ɓangaren uwa su zo, maza da mata, su kama abin yankawa, su ma wancan ɓangaren haka. Bayan an yi haka ana yankawa, sai a yi tafi. Sai ita amaryar a gaban sirikanta, a gaban iyayenta, ta ɗan tsikalo wannan abun, sai ta sa mai a baki, ya buɗe baki kamar hankaka. Shi ma, ita ma sai ta buɗe baki ya mata haka. Wai wannan shine burgewa ko wayewa ko ci gaba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kaga wannan na faruwa, saurari zuwan bala'i a cikin ƙasa. Idan kaga wannan al'umma ta ƙarshe tana zagin wacce ta gabace ta, saurari zuwan bala'i a cikin wannan ƙasa. In kaga ana shigo da kayayyaki na kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, saurari zuwan bala'i a ƙasa. Idan ka ji an tashi ana hayaniya da dambe a masallatai, saurari zuwan bala'i a cikin ƙasa. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, ina ƙara yin salati ga Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma gaba ɗaya da ni da ku mu yi salati ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم فصل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
Qumu ila salatikum yarhamukumullah.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.